A yayin ziyarar da ministocin man fetur na ƙasashen Najeriya da Nijar suka kai a ƙasar Algeria, inda suka gana da ministan man fetur kin ƙasar, suka rattaba hannu kan shimfiɗa bututun domin fitar da iskan gas kin Najeriya zuwa nahiyar Turai. Tun dai shekara ta 2009 ne dai ƙasashen uku suka kudura aniyar kaddamar da shirin da suka wa lakabi da Projet Gazoduc Trans-Saharien domin aikin bututun mai tsawon kilomitar 4,128 da zai ratsa Najeriya, Nijar da kuma Algeria, inda zai gamu da bututun iskan gas na ƙasar Algeria zuwa Turai. To sai dai tun wancan lokacin aka jingine batun aikin. To amma ganawar da ministocin uku suka yi su yayyafa maganar ruwa daga doguwar sumar da ta yi. Muhammad Sani, ministan man fetur na ƙasar Nijar. Muna da kyakkyawan fata game da wannan aikin da muka sa a gaba. Za mu samar da duk wasu kayayyakin aiki da ake buƙata domin ganin ba a samu jinkiri wajen aiwatar da wannan aikin. Kazalika za mu samar da gina masana'antu da samar da ayyukan yi, ga kuma jami'an tsaron da za su kula da bututun.
La task force a été mise en place.
To kowane alfanu ƙasar Nijar za ta samu a cikin wannan shirin na aikin bututun zuwa Turai? Malam Kallamu, masanin tattalin arziki a Agadas.
Nijar za ta samu amfani a gare shi, tunda duk inda ya bi ka gani akwai abubuwan da aka ba da duk shekara, akwai wasu tax, akwai wasu allowance allowance, akwai wasu abubuwa da za a ba na shahe hawaye da za a ba masu wuraren da wannan abu ya bi. Kuma ba abu bisa ga haka nan kuma akwai haɗin kan ƙasashe duka. Za mu yaƙi ƙwarai ƙwarai da talaucin in Allah ya sa ya tabbata an yi shi. Projet ne wanda yana kawo sauƙi wajen abin da a makamashi. Kenan kun gani dai irin waɗanga projet dama su ne muke cewa ya kamata a zanyen cooperation kawai tsakanin ƙasashen Afirka saboda a kama ma juna.
To sai dai a nasu ɓangare ƙungiyoyin da ke sa ido kan haƙar ma'adinai a Nijar kira suka yi ga gwamnatin Nijar na ta kula domin ganin an kiyaye muhalli a cikin aikin. Ilyasu Bubakar, mamba a ƙungiyar Rotab.
Matsala abin an ce harkar mai, an ce harkar gurɓata muhalli da sauran abubuwa. Kenan gwamnati ya kamata a ce ta bi sau da kafa, ta bi dokokin da ya kamata a bi zan wannan aikin da za a yi. Jiya da aka ba a rasa gurɓata yanayi, amma ya zama abin zai kawo matsala kaɗan ba da yawa ba. Amma idan gwamnati bata bi sau da ƙafa ba, za ku ganin za mu samu abubuwa daban-daban kamar yadda kuke ganin suna faruwa. Ana zuwa ana kwashe bututun mai, a bi mai, ko kuma ana abin kuma iskan gas abu ne mai babban hatsari. Kenan in ba kula gwamnati ta yi ba, za a iya samun matsaloli daban-daban na harkar gobara da sauransu.
An dai kiyasta cewa aikin gina bututun zai laƙume miliyan 10,000 na dala Amerika. Nahiyar Turai dai na fatan samun makamashi daga Afirka domin rage dogaro da.